إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Fir'auna in ya kaɗaita shi kaɗai a ɗaki yana jin zafi, sai ya ɗan huhuci ya furfita. Amma kaifa ne yanzu AC ce kur. To ya wanda Allah yi maka wannan, kai ne ba za ka gode masa ba? Na akwai shahawat, abubuwan sha'awa da Allah ke cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harsi zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Wa'annan abubuwan da Allah ya lissafa, hubbu shahawati minan nisa'i, mata a zamanin farko akwai, yanzu ma akwai, ‘ya'ya akwai, wal qanatiril muqantara, kuɗi wanda za a tara su a yi ban a sa su a bankuna a taskance su, yanzu ma da akwai, yanzu ma akwai. Sannan alkhailul musawwama, ababen hawa, da dawaki ake a yi musu ado, yanzu fa gashi nan abubuwa ne iri-iri da Allah yi. To yanzu mu Allah ya fi yanke wa hanzari ma. Saboda Allah ina so in dan dakata in fa tambaye mu, Fir'auna me ya ce? Ma alimtu lakum min ilahin gairi, ko bai san suna da ilahu irinsa ba. Sannan ya zo ya ce ana rabbukumul a'ala, haka ne? To yanzu Fir'auna duk abin da ya fankama da shi bai fa wuce siddin doki ko raƙumi ba, iyakacinsa kenan. Kai ku na yanzu motar da zaka shiga ma sai ka ga numfashi take, an samu shi saka soba. Fir'auna in ya kaɗaita shi kaɗai a ɗaki yana jin zafi, sai ya ɗan huhuci ya furfita. Amma kaifa ne yanzu AC ce kur. To ya wanda Allah yi maka wannan, kai ne ba za ka gode masa ba? Fir'aunan da ya da uluhiyya da rububiyya ba shi da wannan abin, kai kana da shi, ka ce wani zamani ne. Ai kai fa kamata a ce ma ka gode fiye da wancan zamanin. To sannan ababen hawa za a can ana takama da su, yanzu ko gashi nan iri-iri. Waɗansu ma za ka ga a wannan zamanin a kan plate number kawai sai mutum ya ba da dala miliyan 5 a bashi plate number ƙwaya ɗaya. Amma yan uwansa suna nan suna mutuwa da yunwa da abubuwa, talaka suna nan a gari ba ruwansa. Sannan dabbobi na ni'ima da ake kiwo ga su nan yanzu ma ane mutum ya gidan gona ya zuba abubuwa iri-iri. Sannan kuma noma shi ma haka kuwa so yake a ce shi ne sarkin noma. Shi sa za ga ana ta su makaro, su jangarai, su sarki uwar gona ko dodon gona, za ga ana ta yi saboda mutum ya fi waɗansu. Duk wayannan abubuwan sha'awar da abubuwan da za su hana mutum su yi masa dangar masu hana shi samun Allah, a mutanen farko akwai, a yanzu ma akwai. To sai zamani, zamanin da shine na yau. Duk abin da yake gudana a zamanin da yanzu ma shine. Fasalai da ake samu, rani da damuna da ɗari da gumi a wancan, yanzu ma shine. Sannan ƙasa dai ita ce ƙasa wadda aka sani ɗin nan, wadda Allah ke cewa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin, ita ce dai hayyo. Duk abin da ka gani a ko ina aka samu haka ya tsara tun ran da ya halicce ta, subhanahu wata'ala. Sannan mutum na yanzu shine mutum dan da na da shine na yau, ba su da wani bambanci. Tun lokacin da Allah ya zaunar da ɗan adam a doron ƙasa, ka shine shakundum mai ɗungurungun, aka toshe komai. Iblis ya rasa inda zai yi, yana ta fafutuka kurin, sai aka farlanta sallah. Duk abin da aka zo aka yi, an kaje aka yi sallah, sai ta ruguje ginin Iblis gaba ɗaya. Sannan kuma ta wa mutane garkuwa domin ta naha anil fasha'i wal munkari, ba za su ta bari sake koma ba. Iblis ya rasa yadda zai yi, sai ya koma, da yake daman ya saba da sharri kuma ya daɗe yanayi, sai ce ya gano wata kafa guda ɗaya wadda da ita zai nasara, ita ce hawa, san zuciya. Shi kuma san zuciya shine gunkin da Allah ya fuki a cikin dukkan gumaka. In mutum wannan tarko Na Iblis. To da ka shimfiɗar da zan yi, tun lokacin da Allah ya halicci duniya, ya halicci mutane na farko har zuwa na yau, to akwai kiran farko da ya fara yi a cikin Suratul Baqara wanda nake so mu lura da shi, inda Allah yake cewa: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna." Ubangiji ya kira mutane kafataninsu gaba ɗaya, ya ce ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku ya kuma halicci wanda suka gabace ku. Ma'ana kenan akwai al'ummar da suka riga mu, sannan mu muna nan ko za a sake yin waɗansu. Shine bambancin mutum da dabba, domin dabba bata san an yi wata dabba kafin ita ba, sannan bata san akwai wata a wani guri ba, bata san kuma za a yi wata ba. To da haka wannan shine kiran da Allah ya wa mutum don mutum ya san matsayinsa. Sannan sai ya gaya mana shi Ubangiji Subhanahu Ta'ala shine ya sanya ƙasa ta zama shimfiɗa, sannan sama kuma aka mai da ta zama rumfa, rufi, sannan ya saukar da ruwa daga sama, sannan ta sanadin wannan ruwan Allah ya fito da tsiro na abinci iri-iri ake ci. To dalilin kawo wannan ayar, mutanen farko haka Allah tsiro yana fitowa na abinci iri-iri, yanzu ma akwai, to ba mu da bambanci da su. Shine shimfiɗa ta farko. Ha arba'atun hurum, zalika dinul qayyim. Ubangiji na cewa ƙididdigar watanni a gurin Allah wata 12 ne. A wancan tun daga ace yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, tun ranar da Allah ya halicci sama da ƙasa ya sanya watanni 12 ne, yau ma su ne 12. Ba bambanci da mutanen farko, ba bambanci da mutanen yau. Sannan abu na biyu, karri layali wal ayyam, wato kaiwa da komowa na dare da rana da jujjuyawa da suke. Allah ce sakhkhara lakumul laila wan nahara. Allah ya hore mana dare da rana, suna zuwa suna tafiya, suna zuwa suna tafiya. A zamanin farko akwai dare akwai rana, yanzu ma akwai dare akwai rana. Saboda haka ba mu da bambanci da su. Sannan wani abin lura shine taqallubatil hayat, yadda rayuwa take jujjuyawa. A zamanin da akwai talauci, akwai wadata. Yanzu ma akwai talauci, akwai wadata. A zamanin da akwai rashin lafiya, akwai lafiya. A zamanin da akwai cin riba, akwai asara, yanzu ma akwai. Sannan a zamanin da akwai abubuwan farin ciki, akwai abubuwan baƙin ciki, yanzu ma akwai. A zamanin da akwai rayuwa, akwai mutuwa, yanzu ma akwai. Don haka ba bambanci tsakanin yau da jiya ko da shekarun da suka wuce. To sai kuma wani abun lura su ne awa'ik, abubuwan da suke wa mutum dangarma su hana shi ci gaba. Mutanen farko sun rayu da wannan, yanzu ma akwai. Daga cikinsu akwai shaiɗan. Tun zamanin Annabi Adamu alaihi salam ake gwagwarmaya da shi. Akwai shaiɗan a wancan lokacin, yanzu ma akwai. Sannan akwai nafsu, wacce Allah ce la'ammaratin bisu, tana umarni da miyagun ayyuka, akwai ta.